Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nadamar da na yi, wanda marubuciya Fatima Isa Mrs. Umar ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Maman Al'amin TV. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Har cikin zuciyarta ta ji maganarsa, da sauri ta buɗe idanunta ta ɗora su a kan nashi. Wani irin saƙonni suka dinga aika junansu na masoya. Sai da suka ɗauki lokaci haka kafin da ya tashi daga durƙushen da ya yi ya koma kan hannun kujera ya zauna. Sai da ya ambaci sunanta kafin ya fara magana. Zainab, ina son ki, wannan ita ce gaskiya. Kuma yanzu zuciyata da ke ta kwanta. Na yi babban kuskure da tun farko ban fahimci haka ba, sai yanzu daga baya. Zai ba zan iya rayuwa babu ke ba tun bayan rabuwata da Fatima. Na ji zuciyata ta kwanta da ke. Please ki amince ni na zama uban 'ya'yanki ko za mu raya sunnan ma'aiki. Nan Faruk, hakan ba zai yiwu ba. Ta ya zan yarda da kai bayan duk irin abin da kai mana a baya? Ya ce, Nozi, kada ki ci haka. A baya ma kuskure ne, amma yanzu zan gyara. Ke kanki kina so na, ɗan gashi nan na gan shi kwance a idanunki. Zai ba za ki taɓa haɗa kanki da Fatima ba, domin kuwa ke babba ce, kin fi ta hankali, tunani da sanin ya kamata. Shi yasa ke son ki maye min gurbinta, please. Shikenan, na amince, amma fa ba na so ko hanyar da za ta bi ka sake bi. Idan ka yi haka za mu zauna lafiya. An gama, sarauniyar mata, ya kashe mata ido ɗaya. Na cuci kaina, na yi wa rayuwata illa. Me yasa na yaudari kaina da kaina bayan duk irin gatan da iyayena suka yi so su yi min? Me yasa soyayya ta kusa haukata ni? Me yasa na makance a lokacin da idanuna ke buɗe na rasa gane gaskiya da ƙarya? Musaddiq, ka cuce ni, ka raba ni da jin daɗina. Wallahi ba zan taɓa yafe ma ba. Insha Allahu sai Allah ya yi min sakayya. Tashi ta yi ta nufi wardrobe ɗinta ta shiga wasu kayan ciki. Can ta ci karo da hoton Faruk da ta ɗauka. Da ta ɗauko ta faɗi nan tana kuka, ta ƙura hoton ido, faɗi take. Na cuci kaina ya Faruk, amma kai ma me yasa ba za ka yafe min ba? Babu ɗan adam ɗin da baya kuskure a rayuwar shi. Na tabbata Faruk, duk ranar da ka auri Antizi, daga ranar na san ita ce ranar da numfashi na zai tsaya gaba ɗaya a doron ƙasa. Kuka take yi tana sumbato har bata san abin da take faɗa ba. Duk wanda ya ga Fatima a ranar dole ya tausaya mata, nan ta koma tamkar ta zautu. Antizi kuwa bayan sun gama cin soyayyar su da Faruk, ta koma ta gaya mom ɗinta duk yadda suka yi. Nan take ta ƙara ba ta goyon baya 100%. Mom, ki yafe min, wallahi ban yi haka ba don ya zamo cin fuska a wajenki. Na tabbata daren jiya baki barci ba, kada ki ɗaukan a matsayin mai son kanshi. Wallahi ba komai ba ne illa. Ya isa Faruk, ba sai ka ƙarasa ba. Wallahi babu komai a zuciyata. Ka sani ban taɓa riƙe ka a cikin zuciyata ba. Abin da kai shine daidai, ka cika ɗan halak. Yanzu ne Fatima za ta gane abin da ta aikata. Mun so mu yi mata gata, ta nuna mana ita wace ce, amma idanunta suka rufe da makauniyar soyayya. Dama can na san wannan yaron ba yaron arziki ba ne, amma ta ki fahimta. Ba komai, ga irin ta nan kaɗan ma ta gani. Ai duniya ce, wanda bai zo ba ma jiransa take. Har yanzu da saura, ba za ta yi ba ta yi nadama ba sai ranar da ta ga Zainab a gidanka. Ranar za ta gane babban kuskuren da ta aikata wa rayuwarta. Ajiyar zuciya Faruk ya sauke ya furta, Allah ya sa mu dace. Amin. Tashi ya fita ya bar ta nan zaune. Har ya fita tana kallon ƙofar da ya rufe. A daidai fitarsa suka yi ido biyu da Fatima ta fito daga ɗakinta. Kallo ɗaya mata ya kau da kanshi. Lokaci ɗaya duk ta fige ta fita a hayyacinta tamkar wacce ta kwanta a gadon asibiti. Yana shirin wucewa ta yi saurin shan gabansa tana cewa, Yaya Faruk, ina kwana?
Harara ya watsa mata wadda har sai da ta sha jinin jikinta, ta kyawaye suka fara sauka a fuskarta, duk da dama yanzu sun koma tamkar abincinta. Cikin sanyin murya ta faɗa a gabansa tana faɗin, "Yaya Faruk, don Allah ka yi haƙuri ka yafe min. Wallahi a baya idanuna ne suka rufe. Na rasa gane gaskiya da ƙarya. Yaya Faruk, kada fa ka manta ni amanar ka ce. Wallahi ko da Bilal na da rai na tabbata kana raye ba zan iya ƙara zama da shi ba saboda yanzu ne na fahimci kai waye. Don Allah ka tausaya wa rayuwata ko zan ƙara ci gaba da rayuwa." Fatima, yafewa wace iri kike so na yi miki? Kin roƙe ni ranar nan na ce na yafe miki. Amma har yanzu kina tambaya ta yafiya, me ke so ne miki? Yaya Faruk, ka mayar da ni ɗakinka. Wannan ne ba zai taɓa yiwuwa ba. In mai da ke gidana ba Fatima, ba zan mai da ke ba. Ba zan taɓa yiwuwa da ke ba, ba zan taɓa dawo da ke cikin gidana ba. Gara ma kawai ki haƙuri. Please Yaya Faruk, ka saurare ni, wallahi na canja sosai. Faruk bai tsaya sauraron ta ba ya juya abin shi. Ƙofar ɗakinsa ya tura ya shiga yana ɗaga ido ya ga Anty Zee zaune a kan kujerar da ke manne da gadonsa. Ta sha kwalliya tamkar wadda za ta gasar kyau. Ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Baki ya saki yana kallon ta cikin ƙasaita ya ƙaraso wajenta. Hannunsa ɗaya cikin aljihun wandonsa. Sai da ya kalle ta sama da ƙasa kafin ya ce, "Aminci Allah shi tabbata ga Ubangijin da ya tsara wannan kyakkyawar sura. Hakika na fi duk sauran maza ta. Kaga sarauniyar kyawawan mata Fulani. Na gode maka." Ƙwayar idanunta ta juya ta wani gyara zama ta lumshe ido ta buɗe ta ƙara kaɗa su. Tashi ta yi a hankali ta matsa dab da shi ta wani hura masa iskar bakinta. Ido ya lumshe da sauri. Ka ji ɗan autan namijin jimina, gwarzon mazaje, namijin zaki, sarki a cikin sarakuna, namijin mazaje ko a cikin sojoji kai ne uban gidansu, basaraken zuciyata, ɗan autan maza. Duk macen da ta rasa ka haƙiƙa ta yi babbar asara a rayuwarta. Na gode wa Ubangijin da ya zaɓa min cikakken namiji kamar ka. Dariya Faruk ya ji yayi ya ja baya ya koma kan gado ya zauna yana faɗin, "Zainab, wannan kirarin duk ni ɗaya sai ka ce ba daga bakinki yake fitowa ba. Na gode matata. Kin ga cikin satin nan fa nake son ki zama matata don ba na son a ɗauki lokaci na tsaya kallon ruwa kwaɗo ya min ƙafa. Shi yasa zan yi sauri na ɗauki abuna na tafi." Amma Faruk, haka da sauri babu wani shirye-shirye? Uzi, wani shirye-shirye? Bayan ni kike so ba wani ƙyale-ƙyalen duniya ba. Kin ga ko lefanki ba yanzu zan bayan su zan baki ba sai kin je gidana idan za mu je cin amarcin mu Dubai. Sai na da haɗa miki komai a can gidan da kuma zan saka ki nasa an haɗa komai na yi oda duk wani kaya na gidan an saka, ko ba kya murna? Murmushi ta yi ta washe baki ta ce, "Nuni na isa gaskiya na ce ba na murna? Ina murna. Ko a cikin mafarki na ban taɓa tunanin za ka zama mijina ba. Na fi kowa murna. Yau watawa yanzu zan saka miki kuɗi a akawun ɗinki. Duk abin da ya kamata ki na shirye-shirye ki yi, ki gayyaci duk wanda za ki gayyata." Take Aunty Zee ta amince cike da farin ciki ta zo ta sanarwa mom ɗinsa take ta ci gaba da kiran 'yan uwanta. Ta faɗa musu komai. Anti Aisha ce ta nuna damuwarta da rashin jin daɗin abin da zai aikata. Ta nuna mata wannan cin amana ne, amma da yake idanunta sun rufe ta kashe wayarta take ta kira Hafsat take faɗa mata. Hafsat ta yi mamaki sosai don bata taɓa kawowa a ranta ba. Haka dai suka ci gaba da shirye-shirye. Bayan sati ɗaya, kamar yadda Faruk ya ce mata sati mai zuwa za a ɗaura masa aure, haka kuwa aka yi domin gidan ya cika sosai da jama'ar biki. Allah sarki, Fatima na ɗakin ta tana aikin kuka, ba ci ba sha sai kuka. Ƙarfe 2:40 'yan ɗaurin aure suka shigo gidan. Ango ya sha babbar rigarsa, maroƙa na bayansa suna buga masa kirari. Da kaga idonsa za ka tabbatar yana cikin damuwa domin kuwa idanunsa sun canja kala a hankali.
Na ji ya furta, "Allah ya yi maka rahama abokina, na yi babban rashi, yau ni ne nake tafiya ni ɗaya babu aboki, na yi babban rashi a rayuwata. Allah ya maka rahama abokina, Allah ya sa albarjanna ce makomarka, na yi babban rashin Bilal a rayuwata, ka yafe min yau na aikata maka babban laifi, amma babu yanda zan yi, haka shi ne kawai mafita, na ko da kai yake raye za ka aikata abin da na aikata yau. Allah ya ji kanka Bilal, Allah ya yi maka rahama." Hannu ya sa ya saurin goge hawayen da suka zuba a kan fuskarsa, a hankali ya ƙaƙalo murmushin ƙarfin hali don kada mutane su fahimce shi. Har cikin falon maroƙan suka biyo shi suna faɗin, "Kaga ango namijin duniya, gaba salamun baya salamun, taka lafiya angon Fatima, insha Allah nan da shekara sai mun zo suna." Wata mata ce ta yi saurin tashi ta katse maroƙin da cewa, "Bawan sunanta ba sunanta Fatima ba, sunanta Zainab." Ɗaya daga cikinsu ne ya ce, "A'a hajiya, mu kam dai da sunan Fatima muka ji ɗaurin aure, ba Zainab ba." Tsohuwar da ta rangaɗa guda lokacin bikin Hafsat ita ce ta shigo tamkar za ta fasa kuka ta ce, "Wannan magana haka take, ba da Zainab aka ɗaura aure ba, da Fatima aka ɗaura, tunda na ji jikina ya yi." "Dakata don Allah Laure, wannan wane irin ba da Zainab aka ɗaura ba, da Fatima aka yi, ko yau fa ake yin ta a gidan nan, ni za a watsa wa ƙasa a ido, to wallahi ba zai taɓa saɓuwa ba, wai bindiga a ruwa, har ka isa kai ɗin banza kai waye?" Mom ɗin Hafsat ta ruɗe, ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Murmushin mugunta Faruk ya fara takawa zai wuce. Zai ta fito daga ɗakinta. Kai ko ɗan kwalli babu, ko ɗan kwali babu a kanta. Gabansa ta cakumar rigarsa tana kuka ta fara faɗin, "Faruk, ni zaka ci wa amana, ni zaka nuna halin 'yan akuyanci, to wallahi baka isa ba." Hannu ya sa ya fusge rigarsa ya tura ta baya, jikin bango ya koma, ya ɗaura hannu ɗaya kan ɗaya na ƙare mata kallo sama da ƙasa. "Faruk, ko zalunta, wallahi ba zan taɓa yafe maka ba, ka zalunce ni, komai zai faru sai dai ya faru. Kai ki sake taɓa ni na gaya miki, in ba haka ba za ki yi nadama, sha sha sha." Hayaniyarsu ce Fatima ke ji sama sama, ta ji kamar sunanta ake ambata. Cikin rigimar da sauri ta taso ta fito, ya yi daidai da fitowar mom ɗinta. Suna ganin ta ta fito, momin Hafsa ta nufe ta za ta finciko ta. Faɗi take, "Kun ga munafukan nan sun fito, dama ita da uwarta sun san komai, to wallahi ba ku isa ba." Za ta kai mata damƙa, Faruk ya saurin binciko Fatima ya manna ta a jikin shi ya kare momin Hafsat. Momin Fatima baki ta saki tana faɗin, "Wai me ke faruwa a gidan nan ne duk ya rikice? Dan Allah rufe mana baki, tsohuwar munafuka." Saukar mari Antizi ta ji a fuskar ta wanda sai da ta saki kara. Salati momin Fatima ta yi ta ce, "Faruk, wai me ke faruwa? Me ya kawo haka? Me Zainab ta yi maka? Ka gaya min gaskiya." Jajayen idanuwan shi ya ɗago ya sauke su kan fuskar mom. Ya sa hannu ya janye Fatima daga cikin shi ya tsayar da ya lura tsorace take don duk ilahirin jikinta rawa yake. Hannunta ya kama ya nufi wajen dining ya zaunar da ita, sannan ya dawo wajen mom da ta tsaye tana kallon shi, kanta ya ɗaure, gabanta ya faɗi. Hawayen da yake ta ƙoƙarin maidawa suka sako, ya fara magana cikin ladabi. "Mom, ki yi haƙuri, na tabbata za ki ji haushin abin da na aikata, domin kuwa ke uwa ce a wajena, ba za ki so uwa ce adala, kuma ba za ki so abin da na aikata ba, saboda ke halinki daban ne, shi yasa duk ɗa na gari zai so ya haɗa zuri'a da ke. Amma mom, abin da na aikata shine daidai, na tabbata ko da Daddy ke raye za ya bani goyon baya. Mom, ba Zainab na aura ba, an mayar mana aurenmu da matata Fatima." "What? Wace Fatima?" "Faruk, in ce dai ba Fatima ta ba. Don wannan cin amanar ba za a yi ta da ni ba. Mom, shi yasa na ce ki yafe min. Wallahi idan duk duniya za su taru, kin tabbata ba zan auri Zainab ba, ko kin manta su irin abin da suka aikata mata. Amma Faruk, ba a taruwa duka a zama ɗaya. Me yasa da za ka aikata hakan ba za ka yi shawara da ni ba?"
Murmushi Faruk ya yi ya girgiza ya ce, "Mom, na san ko ke wace ce, na tabbata ba za ki amince min ba. Shi yasa tun ranar da suka yi wa Fatima haka, na ɗauki alwashin rama mata. Zai kenan, kina tunanin namiji kamar ni mai mutunci zai aure ki, Allah ya rufa min asiri, aikin banza. To sai me idan baka aure ni ba, sai ka auri wadda ta gama gantalinta a titi ita da tsohon saurayinta." Dariya Faruk ya saki ya tashi tsaye isa wajenta, ya wani ƙare mata kallo ya ce, "Ta gama gantalinta a titi, ina tunanin ba a taɓa zubar mata da ciki ba ko?" Wadda har ya yi sanadiyar mutuwar mahaifinta. Faruk ta daga hannu za ta wanka mishi mari, ya sauri ya cafko hannunta ya murɗe mata shi ta fasa ƙara. Mom ɗinta ce ta nufo shi tana faɗin, "Faruk, kashe ta kake so ka yi bayan duk rashin mutuncin da ka aikata mata? Wallahi ka yi babban kuskure, ba irin mu ake waƙa ba, za ka gani, za ka san ka yi da hatara in dai ni ce. Me zan gani? Babu abin da zan gani sai alkhairi, kuma babu abin da ba ku so duniya ta sani, yau zan fasa shi duk duniya ta ji." Kuka Maman Fatima ta fasa tana cewa, "Faruk, idan har ka ɗauke ni a matsayin uwa yadda kake faɗa, to kada ka aikata abin da kake shirin aikatawa. Idan ka har ka haka ba zan taɓa yafe maka ba ko bayan babu raina. Ban ce ka tuna wannan sirrin da ke lulluɓe ba." Tana rufe baki ta juya ta koma ɗakinta. Fatima ta so ta yi ta iso wajen Faruk tana kuka ta ce, "Yaya Faruk, don Allah idan har da ni kai wani ka yi haƙuri ka janye maganar aurena da kai a mayar da Anty Zee, wallahi na yafe musu kai ma." Ke da Allah can munafukar banza, ke har kin isa mu haɗa kanmu da ke? Faruk ko autan maza ne zai ba za ta aure shi ba. Dakata Jamila, babu ruwanki cikin wannan magana, idan kuma kin ce za ki to wallahi dukan ku ba ku ishe ni komai ba, duk zan iya da ku. Yaya Faruk, please, ya isa haka. Fatima, ki bar ni da su, aikin banza. Fatima nan ta sa ta kamo nashi ta ja shi suka nufi ɗakin mu. Duk abin da ke faruwa Hafsat na zaune ta kasa koda kwakwaran motsi. Sai ‘yan uwanta kawai ke bala'i. Ita kam dama Anta Aisha bata zo ba, cewa ta yi su sha biki lafiya amma ba da ita ba. Suna shiga ɗakin suka samu Mom zaune ta yi shiru tana tunanin abin duniya. Da sauri Fatima ta saki Faruk ta faɗi a gabanta tana kuka. "Mom, don Allah ki yi haƙuri, don ni ce silar janyo wannan rigimar. Da ban aikata abin da na aikata ba da komai bai faru ba. Wallahi Mom, na yi nadama abin da na aikata. Na tabbata har na koma da Ubangiji na ba zan daina nadama ba. Mom, ki yi wa Yaya Faruk magana ya taimaka ya janye maganar auren mu ya aure Anty Zee, ko babu komai ya taimaka mata." Fatima, wai kina hauka ne? Ta ya zan auri Zainab? To wallahi bari ki ji, ko da a wannan karan na biyu ba kya so na, ba zan taɓa auren Zee ba. Yayi maganar ne cike da ɓacin rai. Numfashi Mom ta sauke ta ɗago fuskarta sannan ta yi wa Faruk alama da hannunta, ma'ana ya zauna. Gefen Fatima ya zauna ya sada kan shi ƙasa yana sauraron abin da za ta furta. Sai da ta kira sunansu sannan ta fara magana cikin nutsuwa. Faruk da Fatima suka amsa a hankali. "Duk na ji abin da ya faru kuma na gamsu, na yarda komai muƙaddari ne daga Allah. Dama can a rubuce yake. Fatima sai ta ƙara zama matarka a karo na biyu. Dama wani ba a ya auren matar wani, shi yasa duk abin da ya zo da haka. Hakika ka yi laifi abin da ka aikata yau. Ba a rama sharri da mugunta, amma babu komai. Mu musulmi ne, mu yarda da kaddara. Fatima, daga yau na yafe miki duk abin da kika yi min. Sannan ina so ki min alƙawarin komai Faruk ya yi miki kada ki taɓa nuna wa duniya. Sannan gashi nan na baki shi amana. Idan kika sake cutar min da shi ba zan taɓa yafe miki ba. Hannu Fatima ta sa da sauri ta rufe bakin mahaifiyarta tana kuka ta ce, "Mom, na yi miki alƙawarin ba zan kuma sake yin babban kuskuren da na yi a baya ba. Ya faru ko da yana dafa naman jikina yana miya ba zan taɓa barin shi ba. Shi ne alƙawarin da na yi miki, Mom." Rungumo ta Mom ta yi cike da farin ciki ta ce, "Allah ya yi muku albarka." "Amin Mom, ban san irin sakayyar da zan yi miki ba. Kin yi min komai a duniya, na gode." "Haba Faruk, ko ka manta kai irin biyayyar da kai mana ko mu muka haife ka?
Iyakar biyayyar da za ka yi mana kenan, don haka kada ka sake cewa komai, ka ɗauki matarka ku tafi. Idan ya so zan kira Ummi ta zo ta ga me ya kamata a yi, don ba na so ku zauna a ku bar su har sai sun huce, ba na son rigima, ni ma yanzu gidan iya zan tafi. Amma man Fatima ba na son gardama, ku yi abin da na ce da ku. Kai Fatima ta gyaɗa ta tashi ta fita, Faruk ya bi bayanta. Ɗakinta suka shiga, ta ɗauki akwati ɗaya ta buɗe wardrobe ta fara haɗa duk wani abin da za ta buƙata. Faruk na tsaye yana kallon ta, ya haɗe fuska. Jiranki nake fa malama, ni ba yaron ki ba ne. Ki ajiye, idan kina son sauran kayan kin da ki ɗauka, ba za ki bar ni tsaye kamar wani sakago ba. Fuska ta ɗago ta kalle shi da sauri ta ɗauke kai, cikin sanyin murya ta ce, "Ka yi haƙuri, kayan da zan yi amfani da su ne kawai zan ɗauka." Fuska ya taɓi ya gyara tsayuwarsa. Bayan ta haɗa abin da za ta haɗa, ta ɗauko mayafinta ta saka akwatinta ta ɗauka za ta fita, ya sa hannu ya amsa, ko kallonta bai yi ba. Suna fita mum ita ma ta fito ta ce su bi ta ƙofar baya. Sai da suka ga ta shiga mota direba ya fita da ita, sannan su ma suka shiga tasu. Tunda suka shiga mota babu wanda ya yi wa ɗan uwansa magana, sai ma ita takan ɗan saci kallonsa sai ta ga fuskar nan dai tashi jiya yau, tun a motar ta fara shan jinin jikinta. Ta uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.